Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya ta a wannan tasha mai albarka, ina muku barka da warhaka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Long time, long time, long time. So ga waɗanda suke so su sayi BNB wanda yake na ko da ƙasa da dala 2 ne, so wannan bidiyon naku ne, kuma na san insha Allahu rabbi za ku ji daɗinsa ƙwarai da gaske. So kamar yadda mutane da yawa suke buƙatar BNB ɗan kaɗan wanda suna so su yi gas fee da shi, kuma ba su san ya za su yi su je su saye shi kai tsaye a exchanger su tura shi zuwa cikin Trust Wallet nasu ko kuma MetaMask ɗinsu da dai sauran makamantan irin waɗannan wallet ɗin da suke buƙatar gas fee kafin ka tura coins ko kuma kai swapping. So idan wannan ne farkon shigowar ɗan uwa wannan tasha tamu mai albarka, ina roƙonka da ka danna mun subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, ta yadda idan na saki bidiyo na zai kasance kai ne na farko da YouTube za ta fara sanarwa. So don haka na farko kana buƙatar wannan exchanger mai suna Probit Global kamar yadda za ku gani a sama. So wannan ita ce exchanger da za mu yi amfani da ita wajen sayen BNB namu mafi ƙaranci na ƙasa da dala 2. So ko da na dala 1 ne za ka iya saye a wannan exchanger, ko da ko bai kai haka ba ne, shi ma dai za ka iya saye. So don ganin yadda za ka yi wannan ainihin transaction ɗin ko kuma ka sai wannan BNB ɗin, so na farko kana buƙatar ka turo Tron ko USDT naka zuwa cikin wannan wallet na Probit. Mu ɗauki Binance, ko kuma in ce mu ɗauki Binance. Idan kana so ka yi amfani da ko ka turo abu ƙasa da dala 2 a Binance, za ka je ka yi amfani da network na Tron ne, ko kuma in ce za ka yi amfani da Tron. Za ka je ka sayi Tron ɗinka. Idan ka sayi ko da dala 10 ce kai converting ɗinta, za ka sayi Tron, ko kuma in ce dala 5 ne minimum abin da za ka yi converting a Binance yanzu. So kana buƙatar dala 5 da ɗan wani abu. Idan ka saya, za ka yi converting ya juya ya koma TRX. So shi wannan TRX ɗin za ka turo iya adadin na yadda kake buƙata. So idan ka turo ya shigo zuwa cikin Probit, za ka zo ka mai da shi zuwa dala shi ma. Bayan ka mai da shi dala kuma, yanzu shine za mu zo mu mai da shi zuwa BNB. So yanzu za mu zo nan mu shiga. Bayan mun shiga, za mu yi searching na BNB, gashi nan. Idan ma ba ku da wallet ɗin, zan ajiye muku link a ƙasan description na wannan bidiyon, ko ku je Play Store ku ɗauko shi. So bayan ka shigo nan, shine wajen chart na Binance, gashi nan yanayin yadda candle suke yawo a cikin kasuwa. So kai tsaye za ka zo ka taɓa inda aka saka buy, ga inda aka sa buy nan. So bayan ka shigo ka taɓa wajajen, so a kula, nan wajajen shine order book naka, wanda dole sai ka yi selecting na wannan order ɗin. So nan duk price ne, gashi nan za ku gani nambobin nan. So za ka yi selecting kowace number ka ga dama ka taɓa, gashi nan kamar yadda kuke gani ina ɗan tattaɓa su. To duk wanda ka taɓa, sai ka zo ka taɓa abin da aka sa 100% a nan. So bayan ka taɓa 100%, za ka taɓa buy BNB, gashi nan inda suka sa buy BNB. So za ka yi buying. So kamar yadda kuke gani, yanzu na sai BNB na ƙasa da dala 2. So na sai BNB na 1.7, ina tunanin USDT. So gashi nan kamar yadda za ku gani a daidai nan, na samu 0.0072. So kai tsaye za ka zo nan, idan withdrawal ne, za ka zo nan wajen withdrawal. Bayan ka shiga a nan, ka tabbatar da ka yi selecting na wannan BNB Smart Chain, kar ka ce za ka yi amfani da wannan. So za ka taɓa BNB Smart Chain. Bayan ka taɓa, sai ka zo ka taɓa inda aka sa 100%. So bayan ka taɓa, zai nuno maka network fee da za su caje ka shine 0.001. So kai tsaye kamar yadda kuke gani, ga amount ɗin da zan yi receiving shine 0.0062, kwatankwacin $1.51 kenan. So kai tsaye zan taɓa next. Bayan ka taɓa next, a nan za ka zo ka je ka kwafo wallet address ɗinka na BNB naka a cikin Trust Wallet, sai ka zo ka yi pasting nashi a daidai nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan na yi pasting. Sannan bayan ka yi pasting, za ka taɓa inda aka sa next, gashi nan an sa next. Bayan ka taɓa next, zai kai ka zuwa waje na gaba, gashi nan inda aka sa withdraw BNB. So a daidai nan za ka yi amfani da ainihin wannan, za su tura maka da email, gashi nan code kenan, bara na je na kwafo shi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan withdrawal completed, ya tafi.
So yanzu kamar yadda kuke gani, withdrawal ɗina gashi nan yana abin nan, yana under review kenan. So wannan shine ƙarshen bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba insha Allah.